العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتعطيف بنظرة تأتي لنا بالزفر. وبعد, ‘yan uwa masu girma na wannan makaranta tamu ta Al-Ihsan, ina mana sallama ta addinin Musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan safiya mai albarka, wato safiyar wato ranar Laraba, 11 ga watan Jumadal Ula, hijira 1446, wanda ya daidai da 13 ga watan 11, miladiya 2024, cikin wato halka ta 25, insha Allah, in ba na manta ba, a cikin wannan littafi namu mai albarka na Hamziyatul Busairi. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya a jiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. A jiya mun kwana faɗinsa: lam yazidhu kashfu gida yaqinan bal huwa shamsu ma alaihi gida'u. Yana magana akan haƙƙin Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu, cewa kashfu gida'in, yayi rufi, lam yazidhu yaqinan, baya ƙara mai yaƙini, bal huwa shamsu, bari dai shi rana ne, ma alaihi gida'u, babu rufi a kansa. Wannan yana magana akan wato Sayyidina Aliyu. To a yau za mu tashi akan sauran sahabban. Wato idan an yi la'akari da siyaƙin shi Imamul Busiri, za a ga wato sahabban nan guda 10 waɗanda aka yi musu bishara da aljanna, to su ne ya wato ya lissafo a nan. To shine bayan ya ambaci waɗancan, to sannan kuma ya zo zai yi tawassuli da sauran ma gaba ɗaya. To shine faɗinsa: wa bi baqi ashabikal muzhiri tartiba fina tafdiluhum wal wala'u.
Na'am.
Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ina kamun kafa wa bi baqi ashabika, da sauran sahabbanka, almuzhiru tartiba fina tafdiluhum wal wala'u. Tafdiluhum, fifikonsu, walwala'u, da jibintar lamarinsu. To almuzhiru tartiba, abin bayyanar da tartibi ne, fina, a cikinmu.
Na'am.
Fina ne ba fima ba, na ga kamar wannan tawa ta zo da fima, to fina ne a cikinmu. Abinda ke wurin a Ahlus Sunnati wal Jama'ati shine bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin sahabbansa, idan za ka yi tartibi, to za ka ce Abubakar shine farko a wajen matsayi da daraja, sannan na biyunsa ka kawo Umaru, na ukunsa ka kawo Usmanu, na huɗu ka kawo Aliyu.
Na'am. Na'am. Na'am.
To a kan Umar da Abubakar, wannan ittifaki ne na su Ahlus Sunnati wal Jama'ati.
Na'am.
Amma a wajen Usmanu da Sayyiduna Aliyu, to a nan suna da saɓani. Wasu na cewa a ƙaddamar da Sayyiduna Aliyu sannan Usmanu.
Na'am.
Wasu kuma na ƙaddamar da Sayyiduna Usmanu kamar yadda ya zo a jerin kilafa ɗin.
Na'am.
To wannan shine. To sai ya ci gaba da Kawo waɗancan waɗanda wato suke cikin wannan tartibi na su 10 da aka yi wa bishara da aljanna, sai kawo yake cewa dalhatul kairi murtadihi rafiqan wahidan yawma farratir rufaqa'u. Sai ce dalhatul kairi, ka kawo dalhatul kairi, ma'ana ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ina wato ina tawassuli da Ɗalha a wurinka, ko kuma ina rantsuwa da sirrin da Allah ya sanya a cikin Ɗalha, Ɗalhatul khairi. Wannan suna Ɗalhatul khairi ɗin manzon Allah ne ya sa masa shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Murtadihi, yardajjen manzon Allah, wanda manzon Allah ya yarda da shi, kuma rafiƙan wahidan shine abokin tafiya guda ɗaya yau mafarratin rufaqa'u, ranan da duk sauran abokai suka gudu.
Subhanallah.
Kaman abin da ya faru a gazwatu Uhudin kenan.
Na'am.
Saboda kusan a gazuwa ta Uhud an samu matsala wanda galibin sahabbai sun gudu.
Na'am.
Daga in ka bi duka wato riwayoyin, za ka ga a ce maka guda 10 ne suka tsaya, a ce guda 14 ko a ce guda 18. To amma dai malamai suka ce waɗannan ɗin da ake kawowa su kansu su dai sun dawo ne a makusancin lokaci yayin guduwar da suka yi.
Na'am.
Amma shi Ɗalha kwata-kwata bai gudu ba.
Subhanallah.
Saboda kuma kamar yadda na faɗi, manzo Allah shi ya ce mishi Ɗalhatul khairi, ana ce mishi Ɗalhatul fayyadi, ana ce mishi Ɗalhatul judi.
Na'am.
Duka wannan wato ya tabbata ga Ɗalha. Sannan yana daga cikin falalarsa, yana da wata gona, saboda mutum ne mai kyauta daga cikin sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da wata gona, ya sai da gonar wato dinare 700,000, kuma wannan kuɗin bai kwana ba, a daren gaba ɗaya rabar da su.
La ilaha illallah.
To shi yasa ake ce mishi Ɗalhatul judi ko Ɗalhatul fayyadi ɗin ko Ɗalhatul khairi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin abin da ya faɗi a kansa ya ce inna likulli nabi'in hawariya, kowane annabi yana da mataimaka.
Na'am.
Wa antuma hawariya, ku biyun nan Ɗalha da kai da Zubairu ku ne mataimaka na.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sannan abin da yake ƙara tabbatar da cewa riwayan da shi al-Imam al-Busiri ya ɗauka da yake cewa rafiƙan wahidan ɗin.
Na'am.
Saboda ruwaya da aka samu na hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa walaqad ra'aytuni yawma Uhudin, ranar Uhudin ji manzon Allah na ganni, wa ma fil ardi qurbi makhluqun, gaba ɗaya a cikin ƙasa, a nan ƙasa filin yaƙin Uhud ɗin kenan.
Na'am.
Yace babu wani abun halitta, ma'ana kowa ya gudu, gairu Jibrilu an yamini, sai dai Jibrilu a dama na, wa Dalhatu an yasari, shi kuma Ɗalha yana haguna.
La ilaha illallah.
A karaje wal Hakim, Imam Hakim shi ya fitar da wannan hadisin. To wannan riwaya ita ce shi ya ɗauka a al-Imam al-Busiri ke cewa rafiqan wahidan din yauma farratin rufaqa'u, ranar da sauran abokai suka gudu. Wa hawari ya Zubairu abil karmi allazi anjabat bihi Asma'u. Wa hawarika, mai taimakon ka, ba yanzu mun kaddamar da hadisi da manzo Allah ya ce su biyun su ne masu taimakon sa ba. Abil karmi, wanda yake shine uban sadauki, allazi anjabat bihi Asma'u, wanda Asma'u bintu Abubakar ta haife shi. Zubair yana da falala mai yawan gaske shi ma. Daga cikin falalansa, yana daga cikin wanda shi fatahi na Yarmuka.
Na'am.
Sannan yana daga cikin wanda shi ya yi fatahin Masar tare da Amr bin al-Asi.
Na'am.
To yana da mazaya bila adadin. Saboda mu tafi a gurguje, shi yasa kawai muka faɗi iya wannan.
Na'am.
To shine ya ce wa safiyaini tau amal fadl sa'adin wa sa'idin iz uddatil asfiya'u. Wa safiyaini, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ina kamun kafa da tsarkakan nan guda biyu, tau amal fadli, waɗanda suke tagwaye ne a wajen fifiko, Sa'adin wa Sa'idin, Sa'ad bin Abi Waqqas da Sa'id ibn Zaid.
Na'am.
Iz uddatil asfiya'u, yayin da ake ƙirga waɗanda suke tsarkaka, to za a kawo waɗannan.
Na'am.
To duka su ma suna daga cikin waɗanda aka yi musu bishara da aljanna. A nan kaga dama ka ce shi Sa'ad bin Abi Waqqas ya fi Sa'id ibn Zaid, ko kuma ka ce shi ya fi Sa'id ibn Abi Waqqas ne.
Na'am.
Ana yin wannan shi ma kaman abin da ke tsakanin Sayyidina Aliyu da Sayyidina Usmanu ne. Wabna Auf man hawwanat nafsuhu dunya bi bazlin yumidduhu isra'u. Wabna Aufin, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ina rantsuwa da sirrin da Allah ya ajiye a cikin Abdurrahman bin Aufin. Man hawwanat nafsuhu duniya, wanda nafsuhu zuciyarsa, hawwanat duniya, ta wulaƙanta duniya. Ya zamanto duniya ba komai bace a wajensa.
Subhanallah.
Wani irin wulakantawa ya ma duniya? Shine bibazlin, da kyauta. Abdurrahman bin Aufin mutum ne mai kyauta. Yumidduhu isra'u, wato yawan kyauta yana daddadarsa.
Na'am.
Saboda daga cikin wanda manzon Allah ya masa addu'a. Kuma malamai suna cewa a lokacinsa da shi da kusan da shi da Sayyidina Usmanu, sai da suka mallaki rabin arzikin duniya su su biyu.
La ilaha illallah.
Saboda haka mutum ne mai daga cikin sahabbai, mutum ne mai tsananin wato dukiya. Kuma ko lokacin da ma'aiki alaihi salatu wassalam da ya yan uwantar da mutane a Madina, to shi waɗanda wanda aka haɗa shi da shi ba sahabbai na al'ansar, abin da suka yi almuhajirun shine, ina da gona zan raba biyu sai in baka rabi ka zauna.
Na'am.
La'alla ina da mata biyu ko wani abu mai kama da wannan, zan sallami ɗaya in baka ɗaya. Duk ba an yi wannan ba. To amma shi Abdurrahman bin Aufin wanda aka haɗa shi da shi zai raba gonarsa ya bashi, ya ce a kawai kamar gonarka, ni abin da nake so nuna min kasuwa kawai.
La ilaha illallah.
Yake shi ɗan kasuwa ne ƙwararre kuma wanda ya san kasuwar. Ya ce kawai nuna min kasuwa. To saboda haka yana daga cikin waɗanda a cikin sahabbai suke da kuɗi, kuma mun ƙaddamar da irin bayi ma wanda ya yanta kusan sama da 30,000, ina ga mun karanta a karatunmu na baya. To saboda haka wata rana sai da tuna Aisha radiyallahu ta'ala anha tana cikin gida, sai ta riƙa jin siyayi kaman irin hayaniya na dabbobi, kamar yanzu idan dabbobi suka zo da yawa, ai ko kana nan ciki zaka riƙa jin alamun akwai wani abu da yake faruwa a waje. To shine sai take tambaya me yake faruwa, sai aka ce ai abubuwa ne na Abdurrahman bin Auf, shi kuma ya anyo wato me zan ce ne a yanzu, ma'ana an kawo kaya ne na kasuwancinsa, raƙuma ne suka zo da kaya, da raƙuman da duk laftun kayansa ne, raƙuma 700.
La ilaha illallah.
Saboda haka sai Aisha ta kawo wani hadisi na yanda masu arziki za su samu jinkirin shiga aljanna.
Na'am.
Wanda har magana ta zo cewa ta Abdurrahman bin Aufin zai shiga aljanna ne da jan ciki. Sai ya ji wannan magana. Wannan raƙuma 700 da laftunsu da shimfiɗansu da duk abin da suka kawo a ranar ya rabar da su.
La ilaha illallah.
Wannan shine shi yasa ya ce mishi man hawwada nafsuhu duniya, wanda nafsunsa ta wulakantar da duniya bi bazilin da kyauta bayarwa, yumidduhu isra'u, yawan dukiya na daddadarsa. Kuma shine ya kai matakin da albarkar da yake da shi, duk abin da ba a siya, shi idan ya kawo wannan abin, to wannan abin sai ya zama kuɗi ko menene, banda kawai ya ɗaga ma wuri ya ga zinare gashi nan, saboda manzo Allah ya masa addu'a.
Ikon Allah.
Wal mukanna aba ubaidata iz ya'zi ilayhi al amanata al umana'u. Wal mukanna aba ubaidata, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ina kamun kafa zuwa gare ka, ina tawassuli da wanda ake ma alkunya da Aba Ubaida, shine Amiru bin Jarrah. To amma ya fi shahara kaga da kunyarsa, shine Abu Ubaidatu bin Jarrah. Ya ce to ya Rasulullahi, ina tawassuli da shi zuwa gare ka, ko kuma ina rantsuwa da sirrin da Allah ya ajiye a cikinsa.
Na'am.
Wanda Abu Ubaida ɗin nan, iz yayin da al'umana amintattu ya azi ilaihi amanata, suke danganta amana zuwa gare shi.
Subhanallah.
Suke danganta amana zuwa gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna likulli ummatan aminan.
Na'am.
Kowace al'umma tana da amintaccenta, tana da amini a ciki. Ya ce to wa aminu hazihi al'umma, amintaccen wannan al'umma shine Abu Ubaidata bin al-Jarrah.
Na'am.
Ai saboda irin waɗannan maganganun ne ma da manzon Allah ya faɗa akan amincinsa da waye da makamantansu. Kaga lokacin shi sai na Abubakar ya ce ai masa mubaya'a ko shi ko Umar.
Na'am.
Saboda manzon Allah ya faɗi maganganun aminci a kansa. Shi kuma lokacin da Abubakar yake ƙoƙarin miƙa mai hannu ya masa mubaya'a, ya ce a'a, yaya zan yadda in jagoranci wanda manzon Allah ya sa yi mana sallah ya jagorance mu, ni kuma in zamo in jagorance shi? Ya ce a'a. Wa bi ammaika nayyirai falakil majdi wa kullun atahu minka ita'u. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wa bi ammaika, ina tawassuli da ammominka guda biyu. An ce a amu, to shine dan uwan mahaifi, wan mahaifi ko ƙanin mahaifi.
Na'am.
Kamar yadda an ce khali, to ana nufin ɗan uwan mahaifiya, wanta ko ƙaninta.
Na'am.
To wabi ammaika ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ina tawassuli da ammominka guda biyu, shine Al-Abbasu da Hamza. Saboda haka waɗannan su biyun kuma nayyarai falakil majidi, su ne haske na falaki na girma. Wa kullum kowane ɗaya daga cikinsu atahu ita'u, wato ni'ima ko kyauta ta zo masa minka daga gare ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana sun samu fadala da cewar su ammomin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, su ammomin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Wanda shi Al'abbasu ɗin nan, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa addu'a, ya ce Allahumma ghfir li Abbas.
Na'am.
Allah ka yi wa Abbas gafara, wa waladahu, Allah ka yi wa ɗansa Abdullahi bin Abbas kenan kamai gafara, magafiratan zahiratan wa ba'inatan. Yace kuma gafara ta fili da kuma wacce take a ɓoye. La tugadiru zamban, wanda ba za ta bar wani zunubi ba ko mun kankantarsu.
Subhanallah.
Manzo Allah ya musu addu'a, kaga za su rasu ba su da laifi ko dubu a wajen Allah ke. Saboda haka kuma ya ce manzo Allah ya ce Allah ka halifantar da shi a cikin ɗansa.
Na'am.
Ma'ana Abdullahi bin Abbasin kenan. Shi yasa kaga aiki ko waɗancan da muka karanta, waɗanda ɓangaren su Yazidu Irin abin da suka yi wa familin Sayyidina Aliyu, ai kaga da zaluncin ya kai zalunci, su waɗannan Banul Abbas ɗin, Abbasiyawa, ai su suka taso da ƙarfi suka kakkashe su, wanda har ya ba da misalin irin jininsu da suka zubar, kai ka ce salka ce wanda aka kwance mata ɗauri. To sannan Sayyidina Hamza ana kiran shi Sayyidu Shuhada, wanda yake shine shugaban shahidai gaba ɗaya, kuma ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kariya, domin shi dalilin ma musuluntarsa, saboda shi mutum ne mafarauci. Ya zo wucewa ya ji Abu Jahal yana ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai jini na yan uwantaka ya ɗauke shi. Har ya wuce, da ya tafi gida ya dawo, ya je ya same shi a gindin Ka'aba suna zaune, ya sa wannan tsirkiyarsa, wannan itacen na kibiya, yadda kinan ɗin Abu Jahal har sai da kusan nan ɗin shi ya kwaɓe, yana jini yana komai, wanda hatsaniya ta so ta tashi, aka rufe wannan abu. To wannan kishi na manzan Allah da aka taɓa ɗan ɗan uwan shi, to wannan ya sa ya musulunta. Saboda haka kuma a ranar lahira zai tashi shine shugaban dukkan wasu shahidai. Wannan wato Sayyidina Hamza ke, wanda manzan Allah ya yi kuka, ya yi asafi gaya a ranar abin da aka yi Sayyidina Hamza. Duk da manzan Allah ya yi maganan cewa sai sun rama, har Allah ya ce wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi wa la in sabartum lahu khairul lisabirin. Manzo Allah ya ce na yi haƙuri, ba rama ba, rama daidai da aka mana. Manzo Allah ya ce na yi haƙuri. Ana nan shi Wahashi da ya kashe, da ya shahadantar da Sayyidina Hamza, ya zo ya musulunta. Ka san dai ana cewa al-islamu yajibu ma qablahu ko? To duk da yadda ya musulunta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya gaya mishi, idan ka zo ka daina zama a gabana, ka daga koma daga gefe, saboda ina ganin Hamza ta cikin ka. Kai duk da irin waɗannan da shi kuma kaga a ƙarshen rayuwar shi kamar shi ne ma ya kashe Musailamatul Kazzab, har yana cewa la'alla zai zamo hazihi wa tilka. Idan can na yi wa manzan Allah wancan aika-aika, la'alla da kashe Musailamatul Kazzab, ƙila wannan za ta zamanto ta abin wannan. To amma duk da haka akwai maganganu da yawa a kansa, wanda a ƙarshen rayuwa di wasu labaran da ake rawaita cewa kusan sai akwai harkoki dai na rashin ma'ana biyayya ga Allah, ko kamar shan giya ko wani abu da makamantansu, wanda har ma sahabbai suna haba, ai su dama ba sa tunanin a ce wai wanda ya sha katilu Hamza kawai ya zauna shi kenan haka kawai. Su sahabbai ba sa ganin haka. To akwai dai maganganu da yawa akan shi. To waɗannan wato su ne waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin ammominsa suka tsaya masa tsayin daka. Sai kuma wato mahaifin Sayyidina Ali. Mahaifin Sayyidina Ali, wanda ana da saɓani cikin imaninsa. To abin da ya fi shahara a wuraren mutane shine misali ya rasu ba musulmi ba. Amma kuma magana ta gaskiya a wurin sufaye, to su wannan magana ɗin suna yin muƙarananta da wani abu. Idan har Abu Lahab zai, wato zai za a ce Abbas ya ce ya gan shi a mafarki duk Litinin ana sassauta masa saboda ya yi murna da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda bai san annabin aka haifa ba. Shi dai an haifi namiji, abin da Larabawa suke so, kuma matar ɗan uwansa ta haihu, wannan dalilin ya sa ya yanta wannan baiwa. Amma ya zamanto duk Litinin ɗin duniya ana kafafa masa misali azaba, sannan ranar Litinin ɗin ma ana ba shi dama ya tsotsi madara ta ɗan yatsansa.
To idan aka haɗa wannan da Abu Ɗalibi, wanda gaba ɗaya rayuwarsa cikin kare manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallama, to ya me kake tunani? To shi yasa akwai maganganu misali da yawa akan shi. Sannan shi wannan, wata rana wani ya tambaye shi, shi Abbas,
Na'am.
yaya kuke da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Ya ce, a wani irin magana ne wannan? Ya ce, ai ma'aiki ya fi ni dai zuwa duniya kawai na riga shi.
Allah Hasbunallah.
Ya ce, amma ya fi ni. Ka duba wata magana ta kamala ba. To kaga kuma shi ne wanda a gaban manzo Allah ya tashi ya kalle shi yake ce mishi, min qabli ha dibta fi zilali wa fi mustawda'in haisu yuksaful waraqu summa habatta bilada la basharun anta wala mudgatun wala alaqu mudahharan tarkabu safina wa qad aljama nasaran wa ahlahu algaraqu tunqalu min salibin ila rahimin iza mada alamun bada dabaku hatta tawa baitakal muhaiminu min hindifa aliya atata hannudu.
Na'am. Na'am.
Wa anta ya Rasulullah lamma wulidta asharaqatul ardu wa da'at bi nurikal ufuq.
Subhanallah.
Wanda ranan akwai ran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan yawa manzo Allah wannan, manzo Allah ya ce kada Allah ya sa bakin ka ya baburka. Dan haka haƙorinsa ko ɗaya bai taɓa faɗuwa ba. Wasu suka ce a haƙwaransa ai suna faɗuwa, sababbi Allah yake fito masa. Ka san dai ba a fito da haƙori sau biyu. To haka har wata rana ma an yi wata waƙi'a, manzo Allah ya ce ina ma Abbas yana nan, daga ranar kasidanta wa zai karanta mun? Sai na Aliyu ya tashi ya ce ya karanto wannan kasida, ya ce ya Rasulullah wannan kake nufi? Manzo Allah ya ce To su ne wa bi ammaika nayyirai falakil majid wa kullun atahu minka ita'u wa bi ummi sibdaini zawji aliyin wa baniha wa man hawa wa man hawatul aba'u.
La ilaha illallah. Na'am.
Ya Rasulullah, wa bi ummi sibdaini, ina tawassuli da mahaifiya ga jikokin nan guda biyu, zauji aliyin, matar Sayyidina Aliyu. Saboda nan a larabci, malaman larabci suna cewa miji za a ce mishi zauju, mata za a ce mata zauju.
Na'am.
Shi ne larabci na fasaha.
Na'am.
Wani malaminmu yana gaya mana a sheguni ayu, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ce shi zaujatu ɗin ma da ake cewa, ya ce kawai istilahi ne na malaman fiƙihu, su suka kawo suka sa dan dai a samu sauƙi a riƙa ganewa, amma a larabci ɗin ba magana wannan alama na ta'u ta'anisi da take ta'u da take fa'idantar da matantaka ɗin, ya ce ba wannan.
Amin. Na'am.
Kaga nan ma bai ce ummi sibdi, bai ce zaujati Aliyu ba, sai ce zauji Aliyu.
Na'am.
Wa baniha, da ƴaƴayenta, Alhassan wal Husaini, wa man hawatu aba'u, ko man hawatu aba'u, wanda bargo ya taro su, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa su a bargo, Alhassan wal Husaini da ita Fadima da Sayyidina Aliyu, ya lulluɓe su ya ce ya Allah, waɗannan su ne iyalan gidana, Allahumma tahhirhum tadhira. To wannan kadiyan yake magana. To a nan da ya ce wa baniha, mafi yawanci ka san 'ya'yan Fadima ɗin saboda fadala irin to Alhassan wal Husaini kusan ta lulluɓe, sun lulluɓe sauran ma da yawa ba a jinsu. Alhali 'ya'yanta ɗin guda biyar ne.
Na'am.
Akwai shi Alhassan, sai Alhusaini, sai Muhsin, sai Umma Kulsumi, sai Zainab.
Na'am.
Waɗannan su biyar wato su ne 'ya'yan sai ta Fadimatu Zahra, shi yasa ya wa bani haɗin da 'ya'yanta.
Na'am.
To sannan ita fa Umma Kulsumin nan, ka san waye aure ta? Sayyidina Umar ne bai aure ta. Har lokacin da ya aure ta, idan ya haɗu da kai baka ce mai komai ba, yakan ce ala tuhanni'uni, ba za ku yi mini murna ba? Manzon Allah ya ce ranar tashi alkiyama nasaba kowa yankewa take, Sai dai nasabarsa shi manzo Allah. Ba za ku mun murya murna ba, yau gashi na auri nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa idan wani ya zo yana ƙawace maka wasu maganganu na rigingimin sahabbai, an yi kaza, an yi kaza, an yi kawai, ka rabu da shi. Saboda duk rigimansu ba ta hawan nafsu ba ce, rigima ce ta fahimta. Ni na fahimci kaza a abin da manzon Allah ya faɗa, kai ka fahimci kaza. Wanda kuma ƙarshen magana duk idan ka haɗa magana guda biyu ne. Manzon Allah ya ce wanda ya ijtihadi ya dace, falahu ajrani, yana da lada biyu. Wa man ijtahada wa akhta'a falahu ajrun wahid. Wanda kuma ya ijtihadi ya kuskure, yana da lada ɗaya. To duk rigingimin in ka zo ka ɗauko, za ka samu fahimta ce take saba. Yanzu idan ka ji yadda ake faɗa da yadda ake yin abubuwa marasa ma'ana, ba ma za su kansu masu faɗin irin waɗannan maganganu akan Sayyidina Umaru ba sa ma yadda su kawo cewa ya aure Sayyidina Umar, ya aure yar Sayyidina Ali. To ka gani, wannan kenan. Wa bi azwajika allawati tasharrabna bi an sanahunna minka bina'u. Ya Rasulullah, wa bi azwajika, ina tawassuli da matayenka ko sirrin da Allah ya sa a cikin matayenka. Allawati, waɗannan da tasharrafna suka ɗaukaka, wato bi an sanahunna minka bina'u, bina'i sanahunna ya kiyaye su, minka daga gare su, daga gare ka. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure su, to auren nan ya katange su daga kowane irin abu.
Subhanallah.
Saboda yau a ce ke matar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ai magana ya kare.
Magana ta ƙare.
Eh, magana ta kare, saboda ta zama ummahatu, tana duk wanda annabi ya aure ta zama ummul mu'minin. Saboda haka ba yanda za a yi wani mutum ya aure ta, ba yanda. Shi yasa kaga su ba su da takaba. Ka taba ji an ce maka mata annabi sun yi takaba, sun yi waye? Ma'ana aka fahimci shi shugaba wafatinsa ba irin wafatin mutane ba. Kai ne da baka nan, idan matanka suka gama idda dole a nemi wani aura musu, amma shi yana nan.
La ilaha.
Zaga ba za a aura auren matan mutum yana nan ba, sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma iyayensu su matan, wato iyayen mumine ne. Daga ran da manzon Allah ya haifi ya auri mace, to ta riga ta zama mahaifiyarka. Kaga dai haramun ne mutum ko shi kadai suke duk duniya daga shi sai mahaifiyarsa, ba zai aure ta. Ko shari'a, kafin shari'a ma baka taba ji wani ya auri mahaifiyarsa a kowane irin addini, ko kafin zuwa annabawa, a zaman banza ma ba za ka ji mutum an ce ya auri mahaifiyarsa.
Subhanallah.
To barantana kuma da addini. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bil munasaba yana da wato mataye guda 11. Waɗannan su 11 wato ittifaƙi ne a kansu. Wadda ake kawowa ta 12 cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure ta a daren da ya aure ta ma, misali a daren aka rabu da ita, wannan saɓani ne a wurin malam. Na farko dai manzo Allah, sannan kuma matayen nan guda 11, guda shida dukansu Qurayshawa ne. Guda huɗu Larabawa ne haka, ba Qurayshawa ba a cikin Larabawa ba, sauran ne wato budun ne na Larabawa. To sannan akwai ɗaya wadda take ba Isra'iliya, ma'ana ba Yahudiya ce ita. Saboda haka waɗannan su 11 su ne matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Khadija ita ce ta farko, sannan Aisha ita ce ta biyu a ɗaura aure. Amma bayan an yi auren kaga ai bata tare gidan ma'aiki ba saboda ƙanƙantarta, kusan sai da aka yi ma hijira. To kafin ita ce ta biyu, amma a wajen tarewa ko manzon Allah ya auri Saudatu. An riga yin bina'i da Saudatu kafin Aisha. To sannan sai Hafsa yar gidan Sayyidina Umaru, wanda ita ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa sakinta. Allah ya ce ka dawo da ita fa inna sawwamatun qawwamatun, kuma matarka ce a aljanna.
Mai yawan azumi ce ita, mai yawan tsayuwar dare ce. Manzo Allah, Allah ya ce masa matarka ce kuma a aljanna. To kar ka ji an ce wai manzon Allah ya yi saki kuma an saki yar Sayyidina Umaru. Kila idan mutum gauga yana da wauta, zai kaga an shu hanya ta da'ani ta shigo, zai a shigo inda za a yi suka. To shi manzon Allah shari'u ne. Idan shi shugaba din bai koyar da yadda za a yi ba, to ta ya za a yi? Da haka ita gaba ɗin rayuwar manzon Allah in ka kalla makaranta ce. Amma idan har haƙuri ne na manzon Allah za a ƙure masa haƙuri ya saki mace, to ya akwai abin tuhuma a cikin haƙurinsa sallallahu alaihi wasallam. To kaga ma'aiki alaihi salatu wasallam duk abin da ka gani ya faru ana kawo shi ne don mu na baya.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallama. To sannan Ummu Salma, sai Ummu Habiba wadda ake kiranta Ramla, sannan sai Zainab bintu Jahashin, sai Zainab bintu Khuzaima, sai Maimunatu, sai Juwairiya, sai Safiya. Waɗannan su ne mata 11 wanda ake da ittifaƙin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya aure su. Allah ya ba mu albarkarsu. Al'amana al'amana inna fu'adi min zunubin ataituhunna hawa'u. Al'amana al'amana ya Rasulullahi, ina neman aminci, ina neman aminci a wurinka. Inna fu'adi, lalle zuciyata, min zunubin, saboda laifuffuka, ataituhunna, da na aikata su, hawa'u, zuciyata ta zama ba komai a ciki na alkhairi.
Subhanallah.
Wannan kaga yana itirafi ne, saboda idan ka zo gaban shugaba to ka kalli irin abin da Allah ya wa manzan Allah, to duk ayyukanka talasha ne, sai ka zama babu kawai. Dole kusurinka zaka gani.
Subhanallah.
Eh, dole kusurinka zaka gani. Nan da ya ce min ataitu hunna, ya annasa zunubi din, duk abu na kaskanci galibi ana mai da shi ɓangaren ana annasa shi.
Na'am.
Qad tamassaktu min wudadika bil hablil ladzi istamsakat bihi shufa'u. To ya Rasulullahi, zunubi kan muna yi, amma qad tamassaktu, haƙiƙa na yi riƙo, min wuda bil habli, da igiya, allazi istamsakat bihi shufa'u, waɗanda masu ceto su ne annabawa da waliyai da dukkanin mutanen kirki, wannan igiyar suka riƙe, min wudadika, ta sanka.
Na'am.
Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ma'aman ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. To ni ma na yi riko da igiyar nan ta soyayyarka. Eh, wa ballahu an yamassani yasu bi halin wali ilaikal tija'u. To tunda na yi riko da igiyar sanka ya Rasulullahi, ko da ko aiki na yana da muni, to wa ballahu, Allah fa yaƙi, an yamassani yasu'u, a ce wani mummunan abu ya shafe ni, bi halin, a cikin kowane hali, a nan duniya ko a lahira. Wali ilaikal tija'u, to sai ka ce al iltija'u, fakewa, wali a gare ni, ilaika, to ya tabbata a gare ka. Ni dai ya Rasulullahi da kai na faki. Kan rajaunaka lil umuri allati abradaha fi qulubina ramda'u. Kan rajaunaka, hakika ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mun kaunace ka, mun tsammaci haka daga gare ka, li umurin lati, saboda al'amuran da abradadaha, wato mafi sanyinta, to ramda'u, mai kuna ce, fi qulubina, a cikin zukatanmu. Ma'ana ayyukan da muka aikata mafi ƙanƙantansa na zunubi wanda za a kalla wanda ya fi kowanne ƙanƙanta, to wannan abin shi kan shi girmansa ya isa, kamar haka yake so ya nuna.
Na'am.
Saboda haka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mun zo wajenka. Wa ataina ilaika an da a faqrin hamalatna ila gina an da'u. Wa ataina ilaika, mun zo zuwa gare ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, an da a faqrin, muna masu rama ta talauci. Ma'ana mun zo ba mu da komai na aikin kirki.
Subhanallah.
Kuma hamalatna an da'u, wato a me take da suna, taguwa ramammiya, hamalatna, ita ta ɗauko mu, amma inda muka dace ina ta kai mu? Ilal gina.
Na'am.
Zuwa ga wadata. Duk wanda ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wadata ta riga ta ƙare masa.
Allah ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahiman. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ai walau annahum izzalamu, da dai a ce waɗanda suka yi zalunci suka sha tafi ƙarfin cikinsu, ja'uka sun zo maka, fastaghfirullaha suka roƙi Allah muradi su zo gare ka su roƙi Allah a nan, ko kuma a wurin roƙon Allah su yi tawassuli da kai, wastaghfara lahum rasulu, manzo ya nema musu gafara, la wajadullaha, haƙiƙa za su samu Allah tawwabar rahiman, mai karɓan tuba kuma mai yawan jin kai.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wanda fi suduri hajatu nafsin malaha annada ya dai kan diwa'u. Sai ka ce hajatu nafsin, buƙatu na rai, wanda wata naɗi fi suduri a cikin kiraza, ma'ana duk buƙatu an ɓoye su a cikin kiraza, amma mal sai ka ce in ɗiwa'u, naɗewa ma ba ta laha ga nafsu ɗin, an nada ya dai ka ga barin baiwa kyautarka. Ma'ana a wani ba mu da buƙata wajen kowa, amma kuma a wajenka kam to mu ɓoye damuwanmu a ba dai a wajenka ba ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin kai ne wanda idan an zo maka sallallahu alaihi wasallama ba a da shakku buƙata ta biya.
Na'am.
A gisna ya man huwal gausu wal gaisu iza ajhadal waral la'awa'u. Fa gisna, ka taimake mu, ya man huwal gausu, ya wanda yake shine mai taimako, wal gaisu kuma shine girgije, izan la'awa'u, yayin da tsanani ajhadal wara yau gajiyar da halitta, halitta ta shiga musifa ta gaji. Misali ana fari ga yunwa ga da zaran girgije ya zo ya zubar da ruwa, yanzu nan zaka ga kowa ya fita saboda rahama ta sauka. To manzan Allah shine rahama, shine wa kafun nada ta haki sahaba matahamat.
Na'am.
Asalin abun kalbi ne, wato ita girgije din tana kwaikwaitan hannun manzan Allah ne wajen kyauta duk yadda duk lokacin da ta zubar da ruwa.
Na'am.
Ba wai hannun manzan Allah ke kwaikwayon girgije ba, a'a.
Subhanallah. Na'am.
An gane ai. Wal jawadu allazi bihi tufrujul gummatu anna wa tukshaful hauba'u. Wal jawadu, mai baiwa ne shi manzon Allah, allazi tufrajul gummatu, wanda ake yaye baƙin ciki bihi da shi, anna gabarinmu, sannan wa tukshaful hauba'u, kuma a yaye duka zunubai a yafe su.
Na'am.
Ya zuwa Qur'ani wannan lafazin innahu kana huban kabira. Yawwa, in aka ce algammu, abin da yasa ake kiran bakin ciki da gammu din, wato saboda ko girgije ma da ake kiran shi algamam, ai saboda lulluɓe sama da yake yi. To shi ma bakin ciki saboda yadda yake zuwa ya lulluɓe zuciya, to shi yasa ake kiran shi da algammu din.
Na'am.
Ya rahiman bil mu'minina iza ma zahilat an abna'iha ar-ruhama'u sallallahu alaihi wasallam. Ya rahiman bil mu'minina, ya wanda yake shine mai jin kai ga muminai, iza yayin da zahilatir ruhama'u, haka zaka sarrafa shi.
Na'am.
Iza wannan ma din za'ida ne, iza ma din za'ida ne, ma'ana ƙari ce. Iza ma zahilatir ruhama'u, yayin da masu jin kai su ne iyaye. Uwa ta fi kowa jin tausayin ɗanta.
Subhanallah.
Shi yasa yanzu mahaifiya za ta iya samun wuri haka ta kwanta ba shimfiɗa ba komai, amma ba za ta taɓa kwantar da ɗanta a wurin da ba shimfiɗa. Dole ko tsumma ne sai ta samo saboda tausayinta ta ɗora shi a kai.
Allah sarki.
To ya Rasulullahi, kai ne mai jin kai ga dukkan muminai.
Subhanallah.
Ka ji kanmu ranan da waɗannan masu jin kan za su ma sai sun manta da su masu jin kai ne. Shine mai yana ishara da yawma tazahalu kullu murdi'atin amma arda'at Yawma tazalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tara nasa sukara wa ma hum bi sukara walakinna azaballahi shadid. Shi da ranar tashi a kiyama, ranar da yawma tazalu kullu murdi'atin, ranar da kullu murdi'atin, dukkan mai shayarwa, ta zahalu, za ta rafkanu, an murdi'atin, daga abin da take shayarwa, za ta shagaltu daga abin da take shayarwa. Shine izar ruhama'u, yayin da masu jin kai wato shagalat ta ko zahilat, ta shagaltu, an abna'iha, ga barin ‘ya'yanta. To wannan rana mai irin wannan tsanani din, ya Rasulullahi sallallahu alaihi, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to muna neman kai mana rahama.
Na'am.
Yanzu ya tawassuli kawai ke da shugaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya shafi allal muznibina iza ashfaqa min kawfi zambihi albura'u.
Na'am.
Ya shafi'an, ya wanda yake mai ceto, lil muznibina, wato ga masu laifi, sai ka ce izal bura'u, yayin da kubutattu marasa laifi, su ne annabawa da waɗanda suke biyowa bayan su mahafuzai wanda Allah ya kiyaye su daga yin zunubi, ashfaqa, suna jin tsoro, min kaufi zambihi, saboda tsoron laifin.
Na'am. Na'am.
Har suna cewa idan ka ce baka da laifi, kai kana ga ko ka yi kaza ko duk ka kiyaye kaza, suna cewa idan ka ce baka da laifi, to qalat mujibatu, sai wato kadiri ya amsa maka, ya ce maka ai wujuduka zambun la yuqasu bihi zambu, samuwar ka din ma ai zunubi ne da ba a iya kiyasta shi da wani zunubi, tunda har kaga kanka.
Na'am.
Julli asin wa ma siwaya huwa al-asi walakin tanakkur istihya'u lahwar. Jud ya Rasulullahi, kai baiwa, kai kyauta, li asin, ga wannan mai yawan sabo, wa ma siwaya huwa al-asi, ba fa wani na ba ne mai sabon, in ji Busiri, da kaina nake, walakin tanakkuri, wannan nakara dan ɓoɓɓoye wannan da kan ina yi, wallahi istihya'u, kunya manzan Allah nake ji, a ce in zo gabansa in ce na yi kaza, na yi kaza, amma da nace li'asin ga mai sabo na tsaya iya nan, ba wani nake nufi ba, kaina nake nufi.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Sarki.
Ka duba yanda bayin Allah suke wato kaskantar da kai a gaban shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wa tadaraku bil inayati ma dama lahu bizimami minka zuma'u. Wa tadaraku bil inayati, ya Rasulullahi, ka riskantar da shi da wata keɓanta daga gare ka, ma dama lahu zimamu, ma dama lahu bizimami minka zama'u. To sai ka ce ma dama zama'u. In an ce asalin zama'u din, wato abin da yake saura ɗan kaɗan.
Na'am.
An ce idan aka yanka dabba, lokacin da ranta yake fita, wannan abin, wato wannan rawar fitar ran, ɗan wannan kaɗawan, to shine zama'u, sauran rai ɗin.
Mm. Na'am.
To ma dama akwai sauran rayuwa, ko da irin ta wannan ɗin ce, to ya Rasulullah, ka riskar da shi wato da inayarka da keɓantarka, bizzimamin minka, saboda alƙawari na soyayyarka.
Na'am.
Tunda almar'u ma'aman ahabba, mutum na tare da wanda yake so. To ya Rasulullah, ina son ka, ko da raina ta zo gargara, to ka riskar da ni ya Rasulullah da keɓantarka.
Mm.
Akaratul a'malu wal malu amma qaddama salihuna wal agniya'u. Akaratul a'malu, ayyuka marasa kyau sun jinkirtar da shi, wal malu, da kuma neman kuɗi, amma qaddama salihuna, daga barin abin da mutanen kirki suka gabatar. Mutanen kirki kullum suna ta tafiya a cikin harka ta Allah, amma mu gashi yau ana wannan kasuwar, gobe ana wannan. Saboda haka ya Rasulullah, idan ba inayarka ce ta riske mu ba, to babu abin da za mu iya samu. Don haka ka riskar da mu da inayarka.
Mm. Na'am.
Wal agniya'u, sannan kuma su masu kuɗi sun gabatar da abubuwa da yawa na alkhairi, amma ƙaddama salihuna, gabarin abin da mutanen kirki suka gabatar.
Na'am.
Da barin abin da mutanen kirki suka gabatar. To shine yake cewa a kulli yawmin zunubuhu sa'idatun wa alaiha anfasuhu su'ada'u. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wannan bawa kullu yawmin, kowace rana, zunubuhu, laifukansa, sa'idatun, masu hauhawa ne, kullun zunubinsa sama yake. Sannan wa alaiha anfasuhu su'ada'u, to sai ka ce wa anfasuhu, lumfashinsa ma, su'ada'u. A shigo gaba ɗaya haukan kujerar masu eh yawa shine zai a anfasuhu, lumfashinsa ma, su'ada'u, mai hauhawa ne, alaiha, akan wannan aiki mara kyau.
Na'am.
Saboda haka ya Rasulullah, idan ba kai masa tadaruki ba, kaga kenan ba lalle ya samu wato irin abin da ake da buƙata na rahama ba kenan, sallallahu alaihi wasallama. Wannan bawa naka ya Rasulullahi, alifal bidnata mubaddi'ata sayri bidarin bihal bitanu bida'u.
Na'am.
Alifal bidnata, ya saba da cika ciki, sai ya ci abinci ya ƙoshi har ba masaka tsinke. Sannan shi kuma a ci abinci a ƙoshi, mubadda a tasairi, mai sanya jinkirin tafiya ne zuwa ga hadaran Allah.
Na'am.
Mai sanya jinkirin tafiya ne zuwa ga hadaran Allah. Bidarin, a gidan da bihal bidanu bida'u, cika ciki a nan duniya to jinkiri ne a wurin aikata alkhairi.
Na'am.
Wannan kuma ba wai a babi na gyaran zuciya ko na sufanci ba, a'a, hatta a lafiya.
Na'am.
Hatta a lafiya kanta, to mutumin da baya cin abinci ya ƙoshi, kawai yana yin amfani da ma ya ramaka, abin da ba zai bari yunwa ta kama shi ba, sannan kuma bai ƙoshi can ba.
Na'am.
To a babi na lafiya ma ya fi wanda kullum yake cin abinci, ya ci abinci har sai ya ƙoshi. Sa manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallama yake cewa ya ishi mutum ya kasa cikinsa kashi uku:
Na'am.
kashi ɗaya abinci, kashi ɗaya ruwa, kashi ɗaya don ya yi lumfashi.
Na'am.
To amma idan ya zamanto gaba ɗaya wurin da ake gaba ɗaya kashi uku mu a yanzu sai a cika shi da abinci, barin ma a ce an samu misali abinci mai kyau, barin ma a ce an samu abinci mai kyau, to har wajen lumfashin sai an tare, za ga an ci abinci ana lumfashi da ƙyar. To dole zai zamanto mutum zai na samun matsala a wajen lafiyarsa.
Na'am.
Sannan abu na biyu, shi kansa ɗan adam ana so ya zamanto yana da tsari na cin abincin kansa, domin shi jiki ɗin an yi shi lafiya lau ne. Duk wani abin da yake faruwa a jikin ɗan adam to ta hanyar abin da yake ci ne ko abin da yake sha. To ai shi yasa wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake shari'u ne, wata rana ya kalli sahabbai ya ce ku yi haƙuri, nan gaba duniyar nan za ta yi bata yi, kowa zai wadata, har mutum za a yi ci abinci sau biyu a gidansa. Ce nan gaba za a ci abinci har sau biyu a gidan mutum. To kaga idan ka lura da wannan, da za ka iya samun sahabbai sun rayu akan wasu abubuwa na dabino wanda bai kai ya kawo ba. Wani lokaci mutum biyu ma sai a ba su dabino da ya tsarga su ci su zauna. To yanzu wannan tsarin da ma'aiki ya ɗora mutane, da a ce misali ba mu saba da cika ciki ba da waye, duk wannan yanayin da aka zo na yin wannan, to za a zauna lafiya.
Na'am. Gaskiya.
To da haka ai akwai tsarin shi, ai basirun ne bi sirral gaibi qabla kiyani, ya san za a zo irin wannan yanayi. To kaga yanzu wanda ya saba da cika ciki a wannan yanayi ai yafi kowa shan wahala, musamman idan abincin saya yake yi.
Mm.
La'alla da idan kana siyan abincin ₦500 ya ishe ka, yanzu ba wai abinci mai kyau na 500 ba, garin kwakin 500 ma sai ka shirya da kyau sannan zai ishe ka da mahaɗinsa.
Mm.
To amma da a ce wancan tsarin ne fa, to kaga za a iya samun sauƙi. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalam wato Ya ba ma duniya karantarwa cikin addininmu da kuma kiyaye lafiyarmu duka.
Na'am.
Da kiyaye lafiyarmu, sannan hatta a ɓangaren fahimta. Duk mutumin da ya zama da'iman a cikin ƙoshi yake, to ba zai samu fahimta. Suna cewa ainal fahamu wannan musallam, ina fahimta za ta zamo alhali zari na sai an ƙoshi ya zare wannan fahimta a tare da mutum. Mafi ƙarancin ƙasƙancin da mutum zai zama shine idan ya zama kullum hamminsa shine cika cikin shi da abinci, shine kawai ya kamance shi ne da jaki.
Subhanallah.
Yanzu idan ka kawo abinci ka zuba wa jaki, idan ya ci ya ƙoshi, to babban in Allah ya yarda idan ka je ka zagayo ka same shi inda ya ƙoshi, to za ka ga ya fito da al'aurarsa yana bugawa a cinyarsa. Saboda yanzu ka ƙosar da shi, abu na gaba kawai mace yake zuwa, yake buƙatuwa zuwa gare ta. Haka zalika ɗan adam, ko mace yanzu ka bata abinci ta ci ta ƙoshi, to babban abin da za ta ji ranta yana buƙata shine ta samu shimfiɗa. Tana kwantawa a shimfiɗan nan, to tunanin namiji za ta fara. Haka shi ma namijin idan ya cika cikinsa, kaga ba zai iya komai ba, ya cika cikin shi da yawa. To abin da zai nema shine ya za a iya kwanta. To da ya kwanta ku za ka same shi tunanin mace zai la'alla ba lallai garin nan ya waye ba, bai ma yi mafarki ba, saboda asbab na mafarkin da ya taho da su. Yawwa, to wannan shine. To ina ga wannan zai zama wajen kwanan mu kenan.
Na'am.
Wa baka zambuhu bi qaswati qalbin nahati dam'a fal buka'u buka'u. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan Allah ya nuna mana wato ranan Litinin, insha Allah ta'ala sai mu dora a inda muka tsaya.
Na'am.
Abinda muka fassara daidai wannan daga Allah ne, muna gode masa. Wanda muka yi kuskure, mu ma abota mai kuskure ne. Fatan mu dai Allah ya karɓa ya kai gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Anan nake cewa wa sallallahu ala.